أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة، قل هي مواقيت للناس والحج، وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى، وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله، الفتنة أشد من القتل، ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن نبينا وسيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله سيد العرب والعجم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan dare mai albarka, dare na Laraba, mun yini Laraba, 3 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1445, wanda hakan ya yi daidai da 13 ga wata na Maris, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam in tarihi ya inganta, shekara 2000 da shekara 24. Yau muna majalisi na huɗu a cikin wannan majalis namu na karatu ko na tafsirin karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin littafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na babban shehin malami a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya gafarta masa. Jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 188, inda Alaramma ya karanto muna ayoyi guda huɗu, wanda a ƙarshen su ba mu fassara ba, muka rufe karatu. Don haka za mu tashi a farkon aya ta 189, faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, yas'alunaka anil ahilla. Na'am.
يسألونك عن الأهلة، قل هي مواقيت للناس والحج، وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى.
Haka ne.
وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ubangiji madaukakin sarki yake cewa, yas'alunaka ya Muhammad, wato suna tambayar ka ya Rasulullah, bisa ga me? Anil ahilla, akan jirajiran wata. Al ahilla jam'u ne na hilal. Hilal shine mufrad, wato singular kenan ko guda ɗaya, ko singular da Ingilishi, ko a ce singular ko da Faransanci a ce singular, ko da Larabci a ce mai mufrad, wato guda ɗaya, abin da yake guda shine hilal. Amma jam'i ya zama plural ko plural ko kuma jam'i shi ake ce ma al-ahilla. To suna tambayar ka ya Rasulullah bisa ga abin da ya shahi waɗannan jirajiran watan. Me suke tambaya? Tambayar da su, zaka ga wata lokacin da ya fito yana fitowa tamkar alkajiya, ita ce ɗan abin da ake ɓarewa jikin kare na dawa ko mai kaifi. To haka wata yake fitowa, za a gan shi ɗan siriri haka. Yayu ran da ma ya fito ba kowa ke ganin shi a wannan ranan ba, sai wanda Allah ta'ala ya ma muwafaka shi yake ganin wata ran da ya fito. Ba watan Ramadana kawai ba, dukkanin watanni ya karan ne, dukkanin watanni guda 12 zai yi wahala ran da aka ce wata ya kama a ce kowa ya gan shi a wannan ranan. Amma idan ya kwana, idan ya ini ya kwana, gobe washe gari kenan ya ini ya kwana, to ana iya ganin shi. Haka in ya kai kwana biyu da yanzu kowa zai gan shi. Kamar yadda watan Ramadana dai yanzu duk In dai ba makahu kake ba, ko lalube kai kana lalubo shi. To sai suka ce, me yasa idan wata ya fara a farko yake kamawa tamka alkajiya, sannan haka yake ziyada, yake ta karuwa, yake karuwa, har lokacin da zai kai ya cika da hasken shi? Lokacin da ya cika kuma daga baya sai ya dawo yana ragewa, yana komawa kamar yadda ya fara daga farko. Kusan wata lokacin da yake jinjirin wata, da Larabci ana ce mai alhilal. An gane ko? Ana ce mai alhilal, wato jinjirin wata. Daga nan yake tafiya, yake tafiya, har zuwa lokacin da in ya fara cika ya kai 13, 14, 15, sai a ce mai albadar. An gane ko? Ana ce mai albadar. To daga 15 zuwa abin da ya tafi sai a ce mai alkamar. Kenan lokacin ya zama wata sai zama alkamar. To suka ce, me yasa wata yake yin haka? Shi ne ma ya kawo mana bayani, ya ce lima tabdu daqiqa, don me wata yake farawa siriri, thumma tazidu, sannan kuma sai a same shi yana ƙarawa, hatta tamtali nuran, har wannan watan ya cika yana mai haske. Summa ta'udu kama badat, sannan kuma watan sai ya dawo kamar yadda ya fara. Daga lokacin da wata ya kai kwana 20, to yanzu sai ga ya koma ya fara ragewa kuma, sai fara ragewa, zai fara ragewa har ya koma ɗan siriri nan kamar alkajiya yanda ya fara tun daga farko. Sai suka ce, dan me yake yin haka? Wala takunu ala halin wahida ka shams, wai don me wata bai zamantowa akan hali guda kamar rana? Ai ita rana in ta fito gaba ɗaya take fitowa yanda take, kuma haka take har ta faɗi. To amma ba su iya ganewa ba, ai akwai bambanci tsakanin rana da wata. Ita rana lissafi ne na ini, lissafi ne ake na wuni, daga lokacin da ta fito zuwa lokacin da ta faɗi, waɗannan awoyin ne ake lissafi. Shi ko wata abin da ake lissafi kwana ake lissafi, yau ya kwana guda, gobe ya kwana biyu, shi ake lissafi. An gane kenan? Tun daga nan akwai bambanci tsakanin lissafi na wata da lissafi na rana. Wannan sai malaman geografiya su za su iya bada wannan bayani cikakke. Na'am. Sai malam ya ce, don mi ba su dawo? Suka ce, don mi wata bai dawwama akan hali guda kamar yadda rana take dawwama akan hali guda? Sai Allah ya ce da shi, qul lahum, to gaya musu. Kusan mun karanta muku tun daga farko cewa Annabi sallama shi duk magana in aka tambaye shi bai iya bada amsa sai in Allah ya ce ba su amsa. Duk aka tambaye shi bisa abin da ya shafi addini, to la yantiqu anil hawa, dama bai magana ta san ran shi. Allah ne yake cewa ce musu kaza, da haka sai ya gaya musu. To gashi suna tambayar ka akan jinjiri ko jirajirai na wata. Sai Allah ce qul lahum, gaya musu, hiya mawaqitu, ai su jirajiran na wata lokuta ne. Mawaqit shi ma jam'i ne na miqat. Asalan idan aka ce miqati shine wurin da mai aikin hajji ko kuma mai umara yake ɗaukan niyya ta aikin hajji ko yake ɗaukan niyya ta aikin umara, shi yake cewa miqati. To nan ya kawo shi akan mawaƙi, akan miƙati, wato lokuta, jam'i ne na lokuta da yawa. Linnas, ga mutane, ya'lamuna biha, wanda da su ne suke sanin awqatu zar'ihim, da wannan lokutan suke sanin lokacin da ya dace su yi shibka. An gane ko? Wa mutajirihim, da kuma lokaci ne wanda suke sanin lokacin kasuwancinsu, domin ana fahimtar ga lokacin da ake. A zamanin jahiliya akwai lokuta na kasuwanci, ba kullum ake, ba kowace rana ake taya kasuwanci ba, kamar yadda karatunmu na jiya ya nuna muna dangane da kasuwanci na Larabawa. Suna yin kasuwanci ne a cikin watanni guda huɗu, watanni guda huɗu: Zulqa'da, Zulhijja wa Almuharram, sai Mudar shine Rajab. Watanni guda huɗu na alfarma. To idan watannin ba su kama ba, yaya Larabawa za su gane waɗannan watannin har su san lokacin da za su yi kasuwanci? Kaga babu. Da haka Allah ya sanya su lokuta ne waɗanda suke gane lokacin da Larabawa suke tafiya domin yin kasuwanci. Wasiyamihim, kuma lokacin da suke yin azumin su, wa aftarihim, da kuma lokacin da suke ainihin buɗe baki, wato buɗe baki shine na ƙarshen watan Ramadana idan ya ƙare. Sannan Ubangiji ta'ala ce wal hajji, kuma da shi ne suke sanin lokacin su na aikin hajji. Atafun ala nas, wannan ya jingira shi ne ga mutane, ai bi ma'ana ya'lamu biha waqtahu, wato da wannan watannin ne mutane suke sanin lokacin da suke tafiya wajen aikin hajji.
Don haka falaw istamarrat ala halatin, da a ce wata zai dawwama ne akan hali guda ɗaya, lam yu'raf zalika, waɗannan abubuwan duk ba za a san su ba. Inda a ce wata zai zama sarmadan akan hali ɗaya kamar yadda rana take, yadda rana take haka wata yake, to mutane ba za su gane lokacin da ya kamata a ce ga lokacin da damina take kamawa ba. Tunda in ana lissafin damina, ai ba da kwana kaza ake lissafi ba, ko ana faɗin wata kaza ya kamata ruwa su sauka. Ko da Hausa ana lissafin damina cewa ake yau mun yi wata kaza rabonmu da ruwa, kenan wata na kaza ko wata na shidda muke ko wata na bakwai. Ba a cewa yau rana kaza rabonmu da wuta, da ruwa. A'a, sai dai a ce wata mu kaza rabonmu da ruwa. To da wannan watannin ne mutane suke fahimtar waɗannan abubuwa. Inda Ubangiji ya bar watan ya zauna kamar yadda rana take, to da mutane ba za su gane waɗannan lokutan ba. Sai malai ce haza min jawabi sa'ili, wannan na daga cikin abin da aka baiwa mai tambaya amsa da gairi ma sa'alahu, duk da cewa ba shi ya tambaya ba. Shi mai tambayar, idan muka lura da asalin tambayar, abin da suka ce, mi yasa jinjirin wata yake fitowa a jinjiri, sa'annan ya ta ƙaruwa, wani lokaci kuma sai ya rage? Don mi bai zama a lokaci guda? Da kamata yi a ce mai tambayar nan, da kamata yi Ƙur'ani sai ya gaya mai, to abin da ya sa wata yake haka saboda da wata da rana ba ɗaya ba ne, hanyar su ba guda ba ce, sa'annan lissafin da ake yi da su ba guda ba ne. Daga nan shi kenan an bashi amsa. A'a, sai Ubangiji ta'ala saboda yana so ya fahimtar da kai ka gane menene ake nufi, sai aka ce maka ai abin da ya sa da shi ne masu noma suke gane lokacin da ruwa ya kamata ya sauka, da shi ne 'yan kasuwa ya kamata su gane lokacin da suke zuwa kasuwanci, da shi ne masu aikin hajji suke gane ga lokacin da watanni na aikin hajji suke kamawa, da shi ne musulmi suke gane lokacin da ake azumi, da shi ne musulmi suke gane watan azumi ya ƙare, an shiga watan buɗe baki. Kaga duka wannan ba shi suka nema ba, amma Ubangiji ta'ala ya ba su amsa wannan saboda me? Saboda su fahimci menene ake nufi. Ina fata mun gane. To shine ya ce ala anna al-aula lahum, abin da yafi dacewa gare su, an yas'alu an hadha al-majab bihi, da abin da aka ba su amsa, inda son samu ne su masu tambayar akan wannan ne ya kamata su tambaya, li'annahu huwa alladhi ya'nihim, domin shi ne abin da ya dame su. Dan adam babu abin da ya dame shi banda ya zai samu abin da zai ci, ya zai samu kuɗin da zai tara, ko ba haka ba ne? Ka san abin da ka samu abin da zaka ci, ka ji aljihunka yayi dumus, ya cika da yan canji, sa'annan kuma in ka je gida akwai abin da zaka ci. Dan babu babban matsala da larura yau a ce mutum ya tafi gida ya kwaso mai sunanta, mai ake ce mata, mai kashe kare, ha, alkafiran, kana jin ta ana dakan bakwai bakwai ko dakan uku uku cikin gidanka, a cikin cikinka. Kana zuwa gida ka aza ka zo ka iska komi ya daidaita, sai ka ji shuru, kana hamma ha shuru. Ai ran na akwai tashi hankali, ko ba haka ba ne? To amma da ka zo babu abin da kake buƙata yanzu, ka hito daga wurin aikinka, ka yi aiki, musamman ga lokacin da yake ba na azumi ba, ka yi aiki dan lokacin da ake samu na repos na ƙarhe 2 ko ƙarhe 1:30 kake zuwa repos. Shi ko ka riga kana da al'ada, idan aka samu repos kai baka zuwa ko ina, gida ɗaya kake zuwa ka samu abinci ka ci. Kana zuwa gida sai ka ji shiru, kana ta sake hamma shiru. In ka gaza haƙuri ka ce wai ke ina ba ki dafa komai? Ta ce komai ban dafa ba. Cap, sai ido su ƙara canzawa. Yanzu mutum ya ce to bai amfanin ma zuwa na gida ba, inda na sani ba da ban zo gidan ba. Bai tunanin a'a, zuwa gidan nashi akwai alheri, saboda gidan an gan shi, sa'an nan shi ya zo ya tarar da wani abu a gidan, shine na ba a yi abinci ba, yanzu dole zai ɗauki matakin kar a ƙara yin haka. Ai alkhairin kenan, zuwan da kai ka zo ka tarar da bai abincin ba, shi ma wani abu ne. Yalla inda baka zo ba sai a kai dare haka, da daddare sai ka zo kun ba a ci abincin ba, saboda baka san ina ake ba. To amma yanzu ka fahimci ba a ci abincin ba, kenan dole ne za a ɗauki mataki gobe kar irin wannan ta ƙara faruwa. An fahimci wannan ko? To kenan su mutane abin da ya dame su su ne ya za ka samu abinci, ya za ka samu abin da za ka tara na dukiya. Don haka Ƙur'ani ya nuna mana da dai wannan abin ne ma suka tambaya, da shi ya fi amfani zuwa gare su. An gane ko? Idh su'ala an sababi ikhtilafil qamari fi dhatihi, domin amma tambayar tasu ta zo ne akan sabanin da wata yake da shi akan zatin shi, ta yau ya karu ya rage, ya karu ya rage har ya kai ƙarshe. Fa ajibu bayanin qa'ida, da haka sai aka ba su bayani alfa'ida na mai fa'ida wanda yake isharatan ila anna alladhi yanbaghi, Yana nuni ne bisa ga abin da ya dace ga mutane an yas'al anhu, su tambaya akan shi, li'annahu min al-ahkam adh-dhahira, domin wannan yana daga cikin hukunce hukunce wanda suka zamanto bayyanannu, allati sha'anur rasul, wanda suke daga cikin sha'ani na Annabi sallallahu alaihi wasallama, at-tasaddi li bayaniha, wanda yake kaiwa zuwa wurin yin bayani ga waɗannan abubuwa. Wa amma sababu ikhtilafihi, malai ce amma dalili na saɓani na wata, fa huwa min qubaili al-mughibati, yana daga cikin ababe wanda suka zamanto na gaibu ne, al-mughayyabat, abubuwa na gaibu wanda yake la gharda lil mukallif, babu wani abun damuwa ga cewa shi wanda an ka tilasta ma yin ibada sai ya san fi ma'rifata, sai ya san menene ake nufi da yanda ka ce kai dole sai an gaya maka dan mi wata yake farko yake fara kamar alkajiya ya ta karuwa. Shin in ka sani me zai ƙara da kai? Ga yan menene amfani shi? In ka san wata yana in ya fara farko kamar alkajiya yake har ya zo ya cika sai kuma ya rage, to da ka sani sai me ya ƙara maka cikin sha'aninka na addini? Me ya ƙara maka cikin al'amarinka na rayuwa? Babu abin da ya ƙare ka. To yi tambaya bisa ga abin da yake amfanuwarka. Da haka musulunci kullum abin da yake nuna mana, idan za mu yi tambaya, mu yi tambayar abin da zai fa'idantar da mu, ɗaya ko dai cikin addinin mu, biyu ko kuma cikin rayuwa. In za ka yi tambaya, yi tambaya abin da zai amfane ka ga rayuwarka ko abin da zai amfane ka ga addininka, ba tambaya wanda take ba ta da amfani ba. Sannan na daga cikin ƙa'idodi kuma na tambaya har yanzu, in za ka yi tambaya, duk mutumin da yake so ya tambaya, karkace wajen tambaya, karkace malam na ji an ce kaza. A'a, wannan musamman malaman Madina, in ka je jami'an Madina su da ka kawo wannan jarraha ka ake yi, jarraha mutum ake, ba a wannan tambaya. In za ka yi tambaya, yi tambaya kai tsaye, menene hukuncin kaza, yaya hukuncin kaza yake? A'a, karka ce na ji malam wane ya ce kaza, ko malam tambaya gare ni, na ji wai an ce. Yo ka ni ka na ce yo, ai tunda ji kai an ce, kamata yi da ka je wajen wanda ka ji ya ce sai ka tambaye shi, wani me yasa ka ce kaza? To amma kai yanzu zuwa ne kai kana so ka yi tambaya bisa ga wannan abin, to ita ta kai tsaye cikin tambaya ga abin da kake tambaya akan shi. Allah ya samu gani. To sai malam Ubangiji madaukin sarki yake cewa menene walaysal birru ko birraf'i, ana karanta shi birraf'i faqat, a ce walaysal birru, ba biyayya bace kawai ga Allah madaukin sarki, bi an ta'atul buyuta min zuhuriha, idan za ku shiga gida sai ku zo gida, ku shiga gida ta baya. Larabawa suna da wata ɗabi'a, idan mutum ya ta aiki hajji ya dawo, in ya zo gidan shi bai shigowa gida ta ƙofa. Al'adarsu ba a shigowa gida ta ƙofa, ta katanga ake durowa, abu kamar sabon ɓarawo, ba a shigowa ta ƙofa. Wai duk cikin menene su a nasu fahimta duka yana cikin yi ma Allah biyayya, duka ana cikin yi ma Allah biyayya. To shi da Ubangiji ya ce musu a'a, walaysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, ba shi ba ne yi ma Allah da'a wai ku dinga shigowa gidaje ta bayan gida. An gane ko? Walakinnal birr, ai sai dai abin da ake cewa biyayya, manittaka, shine wanda ya ji tsoron Allah madaukakin sarki, ya turku mukhalafatu, ya bar saba ma Allah. Wa atul buyuta min abwabiha, Ubangiji ta'ala ya ce idan za ku shiga gida, ku shigo cikin gidaje ta kofofin su, bil ihrami ka gairihi, ko fil ihrami, ko a wajen harama, ka gairihi, ko kuma waninsa. Wattaqullaha, Allah ce ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, domin ku samu rabauta, ai tafuzuna, za ku rabauta ranar alkiyama. Wa bihadha, mala ya ce da wannan rabat alqulub, aka hada zukata, bi haqiqati imaniyatin, da abin da yake haƙiƙanin imani asliya na asali, hiya taqwa, shine jin tsoron Allah. Rabataha, Ubangiji ta'ala ya hada shi ne rija alfalahi, saboda waɗanda aka hada ma jin tsoron Allah tare da imani dan su samu rabauta a gobe alkiyama, ko kuma fi duniya, a nan duniya, wal akhirah, da alahira. Wa abtal al'adat aljahiliya, sai Ubangiji ta'ala ya bata al'ada ta jahiliya. Ita ce wace al'ada? Ta shigowa gida ta bayan gida. Aka bata ta, aka ce a'a, in za ku shigo cikin gida kawai ku zo gida ta kofofin ku kawai. An gane ko? Anan mala ya ce innal hukuma, yanzu abin da muka gane a cikin wannan aya, ga abin da aya ta gaya muna, cewa mutane sun yi tambaya dangane da abin da ya shahi wata. Wata sai musulunci, Ubangiji ta'ala ya nuna mana shi wata da shi ne mutane suke sanin lokutansu. Na farko lokuta na shifuka, na biyu lokuta na kasuwanci, Na uku, lokuta na yin azumi. Na huɗu, da lokuta na ajiye azumi. An yi muna bayanin wannan. Yanzu yaduru ma'al illa, magana za ta koma zuwa ga wani abu da ake ganin akwai illa a cikinsa. Fa fi millati Ibrahim, malai ce a cikin tafarki hanya na Annabi Ibrahim akwai tahrimul qital fil haram al makki, an haramta yin yaƙi ko fada ga haram na Makka, wa fi shahr al hurum, wa fi shahr al haram, haka nan kuma a cikin wata mai alfarma, wa fi halil ihram, haka nan da lokacin da mutum yayi harama shi ma an haramta mai wannan, bi hajjin, da hajji ne, au umratin, ko da umara. Wa rubama yastaghillu hadha al-hukm, tayu mutum ya tsanantu game da wannan hukunci na al-mushrikun wanda aka ga mushrikai fi ma fiha a cikin sa, shi ne yake cewa fayuhajibu bihi almuslimuna, su zo su kafa hujja wa musulmi da shi, fayuhajjuna almuslimin, su kafa hujja wa musulmai da shi, wa yuqatiluhum, su yaƙe su, wa hum fi ghaflatin, suna cikin rabkanwa. Fa qala Allah ta'ala, sai Ubangiji madaukin sarki ya ce, na'am.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا.
Na'am.
إن الله لا يحب المعتدين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah, ai la li'ila'i, ai li'ila'i dinihi, wato ku yi yaƙi domin bayyana addinin Allah, li'annahu, domin shi hifdhul amni fil umma, shi musulunci ko kuma shi yaƙi shi ke ka tabbatar da zaman lahiya wa al'umma. In aka ce Allah ta'ala da ya ce a yaƙi, Ubangiji ta'ala bai ce a yaƙi ba tun daga farko farkon musulunci. Ba haka kawai Allah ya wajabta yin yaƙi ba, a'a, sai da aka biyo sharuɗa. Idan muka koma cikin suratu Alhajj, Ubangiji ta'ala ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi umarni, udhina lil ladina yuqataluna, waɗanda ake yaƙa ake kashe su, Ubangiji ta'ala ya ce an yi musu izini akan su sai su rama abin da aka yi musu. Domin me? Bi annahum zulimu, domin an zalunce su ne. Sai da Ubangiji ya gane cewa zalunta su aka yi, don haka sai Ubangiji ya ce to su tai su rama. Kuma idan suka tai wajen rama wannan, su sani wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, shi Ubangiji a wajen taimakon su game da wannan yaƙin da ya ce su yi mai iko ne. Kuma Ubangiji ya taimaki musulmi lokacin da aka ta yaƙin Badar, yaƙi na farko na musulunci. Da aka je yaƙin Badar, mutum nawa musulmai? Mutum 300 da 'yan ɗoriya, ko 315 ko 316, 300 ne ɗan wani abu sama. Su kuma kafirai kusan mutum 950. Ka gaya min, mutum 300 da ɗoriya sun zo za su yaƙi mutum 950. Ka gaya min, wani irin yaƙi ne za a yi? Kuma yaƙi na farko wanda ba a taɓa yin karo ba tsakanin musulmi da kafiri, ba a taɓa yin karo da sunan yaƙi domin addini ba sai wannan karon na farko. Duk faɗacen da Larabawa suke yi a zamanin jahiliya, suna yin shi ne saboda al'ada, suna yin shi ne saboda kare ƙabila, suna yi ne saboda kare wani abu nasu. Amma wannan za a yi shi ne saboda kare addini. Ka gaya min, wani irin yaƙi ne za a yi? Ka kusan za a yi gwamzawa. Kuma a yaƙin ne za ka gamu da mutunan da zamanin jahiliya kai da shi in kun gamu ga hanya guduwa za ka yi, baka tsayawa. To amma gashi yanzu za ku yi mubaraza, za ku yi gaba da gaba da shi. Da haka dole sai an sa ya haƙuri kenan a ciki. To shi yasa Ubangiji ta'ala a cikin suratul Anfal sai da ya gaya mana, idan kuka haɗu da su to ku tabbata, kar ku gudu, ku tsaya, ku tsaya, sannan kuma ku yi haƙuri. Dan dole sai da haƙuri. In ba ka yi haƙuri ba, kaga an buge na kusa gare ka ya faɗi ya mutu, sai me? Ai sai gudu. Ya ka juya kawai ka ce hu kafa mai na cewan baki ba, sai ka ɗauki hanya. To amma sai ku tabbata, in ji Allah, fasbutu, ku tabbata, wazkurullaha, ku ambaci Allah. Saboda lokacin da ake gwamzawa, duk in ana kabbar bari, to makiya Allah guduwa suke. Makiya Allah ba su su ji kuna kabbara. Da Allah ya kawo mana canjin gwamnati a Nijar, da aka zo aka kori masu jajayen kunne, suka kawo takunkume takunkume da wani irin Allah gane duka a daura, aka daura ma Nijar. Sai aka ce ayi ne a tashi ayi addu'a. Domin duk duniya Babu wanda bai san tasirin addu'a ba. Kahiri da kanshi ya san addu'a ba ta da daɗi, ya san ba ta da daɗi, in ana yi wa za a samu matsala. Ubangiji ta'ala ya taimake mu da yin wannan addu'o'in. Yanda aka so, abinda aka so ya same mu, ya same mu. Daga cikin mu ma har wasu bugun gaba suke, duk ma mai abu ma ya riƙa mishi, mun iya riƙe kanmu. Ko ba haka bane? Taimakon waye wannan? Taimakon Allah ne. To sai kun tabbata kuma sai kun yi haƙuri. Duk lokacin da aka ce ga abin da ake buƙata na canji na rayuwa domin ci gaban addini da ci gaban al'umma, to wallahi sai an yi haƙuri. In ba yi haƙuri, babu inda za a kai. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu kariya da kariyarka. Da haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa waqtuluhum wa qatilu fi sabilillah, ko ku yi yaƙi domin ɗaukar kalmar Allah. Wa za ku yaƙa? Alladhina yuqatilukum aw alladhina yuqatilunakum, ko waɗanda suke yaƙar ku. Shi kaga musulunci inda yake da daɗi, Ubangiji cewa waɗanda suka yaƙe ku, ku yaƙe su. Ba a tashi kai tsaye aka ce ku je ku yaƙe su ba, a'a, sai da suka yaƙe ku. Amma ina za mu gane wannan? Sai mun zo ƙarshen ayar inda Ubangiji ta'ala ya cewa inna Allah la yuhibbul mu'tadina, Allah baya son masu ƙetare iyaka. Wanda bai faɗa da kai ba, baka da ilci kai faɗa da shi. Don haka kafiran da ma kuke zaune da su cikin ƙasar ku, in tare da ku ko anguwarku ko al'ummar da kuke rayuwa tare da ita akwai kafirai, Ubangiji bai ce haka nan kai tsaye ku je ku hausa da faɗa ba, a'a, sai in ya zamanto su suka tsokane ku, in ya zamanto su suka nemi faɗa da ku, to kar ku raga musu. In kafiri ya nemi tashi hankali da kai, kar ka raga mai, dan shi ma idan ya samu damar ka ba zai raga maka ba. Ko ba mu gane ba? Kafiri da kafirin da kake tare da shi da kafirin da ke nesa, dukkan su alkufru milla wahida. Shi kafirci tafarki hanya ce guda. Duk ko kafirin da ya samu dama akan musulmi ba zai daga mai kafa ba. Kaga kafirin Yahudawa SA sun daga mutanen Gaza kafa, ba kashe suke ta yi ba. Da ka in kuka samu damar su, kuma ku daga musu kafa, ku kashe su, domin in sun same ku, la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Idan suka samu dama akan kafiri, Allah ya ce ba su ɗaga ma muminai kafa illa wala dhimma. Duk yadda kake da mutunci da su, duk yadda kuke da dangantaka da su, ba su ɗaga mu kafa. To ku dan menene za ku ɗaga musu kafa? Ai kai wa qatuluhum, ku kashe su kawai, kashe su ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila nas, ni an umurce ni in yaƙi mutane hatta yashhadu an la ilaha illallah, sai sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Idan suka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma sun shaida Annabi Muhammad manzon Allah ne, sai manzon Allah ya ce haruma minni dima'uhum, jininsu ya haramta gare ni. Kenan babu dama in kashe su. Kenan kai da kake zuwa kana kashe musulmi yana sallah, da wace dalili kake kashe musulmi? Wani irin yaƙi ne? Wani irin jihadi ne a zo a kashe musulmi yana sallah? Mutum na cikin masallaci ya ce Allahu akbar, mai kashe shi na cewa Allahu akbar, wanda ake kashewa yana cewa Allahu akbar. To wai wane ne musulmin? Haka ne wata terroristin na suke yi. In suka zo za su kashe mutane, sai ka suna Allahu akbar. To ku kuna Allahu akbar, kuma wanda za ku kashe yana Allahu akbar, to wane ne musulmin?
Wanda ake kishi.
An yi wani yaƙi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah da ta yi ƙamari, wani kafiri ya shiga mace, sai fara kalmar shahada. Shi kuma ina ya riga ya ɗauki niyyar kashe shi kawai zai yi, kawai ya kashe shi. Da ya kashe shi, sai labari ya kai wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai wane ya kashe wane, kuma lokacin da ya kashe shi yana kalmar shahada. Manzo Allah ya ce kai ka kashe musulmi? A ya ce ya Rasulullahi, ba musulmi bane, ai kalmar shahada ya yi ta ne saboda yana jin tsoron kan in kashe shi. Manzo Allah ya ce ka shiga zuciyar shi ka gani, ka shiga zuciyar shi kaga cewa ba dan Allah ya wannan kalmar shahada ba, ina zaka je da ita ranar alkiyama? Domin ranar alkiyama sai an ɗauko, sai wannan kalmar shahada sai an fito da ita, za ta zo ta yi shari'a da kai. Ina zaka je da ita ranar alkiyama? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To don haka Allah ta'ala yake cewa ku yaƙe su Waɗanda suke yaƙar ku, minal kufar, daga cikin kafirai, wala ta'tadu, amma kar ku ƙetare iyaka, alaihim, akan su, bil i'tida'i, na ƙetare iyaka wajen alqital, da kashewa. Inna Allah la yuhibbul mu'tadina, lalle Allah baya son masu ƙetare iyaka, almutajawizina, wanda suke ƙetare ma hadda lahum, abin da iyakance musu. Wa hadha mukhtassun bi qital Quraish, wannan Allah ya keɓance shi ne ga yaƙi da aka yi na Qurayshawa. Sai Allah ya ce:
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه.
Haka ne.
فإن قاتلوكم فاقتلوهم وذلك جزاء الكافرين.
Kadhalika jazaa'u
كذلك جزاء الكافرين.
Fa in intahaw.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Ubangiji ta'ala ya ce wa qatuluhum, ku yaƙe su ko ku kashe su, haythu faqiftumuhum, duk inda kuka same su, ai haythu wajadtumuhum, duk inda kuka same su ku kashe su. Wa akhrijuhum, kuma ku fitar da su, min haythu akhrajukum, ta inda suka fitar da ku, ai Makkata, sun fitar da ku daga Makka, ko ba su fitar da su ba? Manzo Allah da sahabbansa ba su hijira suka bar Makka ba, suka koma ina? Madina. Kafin manzo Allah da sahabbansa su hijira zuwa Madina, ba a samu wanda suka hijira zuwa Habasha ba, wata ƙasa da ake ce ma Ethiopia ko? Musulmai suka hijira suka tafi saboda me? Saboda kariya ga addininsu. Ana nan bayan sun dawo kuma aka ƙara yin wata hijira ta biyu ta zuwa Habasha har yanzu. Bayan an yi hijira ta biyu zuwa Habasha, sannan aka yi hijira ta uku, ita ce wadda aka yi zuwa Madina gabaki ɗaya. Aka fitar da musulmi daga cikin garin Makka, suna ji suna gani garinsu ne, amma aka fitar da su. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi da malamai suke kafa hujja da shi mafi yawanci a wajen nuna son gari ko son ƙasa, malamai suna kawo wannan hadisi lokacin da manzo Allah zai bar Makka, da ya bayar tahi ya ba Makka baya, ya yi nisa, sai ya waiwayo ya kalle ta, yadda bi Makka, sai ya ce: "Zan barki ba dan ban son ki ba, a'a, zan barki sai dan mutanen ki sun kore ni, mutane na sun kore ni daga cikin ta, sun kore ni daga cikin ki, dan haka zan barki, amma har gobe ina son ki, kuma har gobe ƙasa ta ce." Allah tabaraka wa ta'ala sai ya gaya mana a cikin suratu Muhammad dangane da waɗanda suka fitar da manzon Allah daga cikin garin Makka. Da ƙarshe ga abin da Ubangiji ta'ala zai musu. Idan muka koma cikin suratu Muhammad, Ubangiji ta'ala ya kawo wannan labarin wanda allazina, wanda suka fitar da kai daga cikin garinka. Yaya ayar take? Wa zai tuna min ita? Cikin suratu Muhammad, ni da na taɓa ce mu, amma na san cikin suratu Muhammad take. Wanda suka fitar da kai daga cikin garinka. Arama Malam Musa. Sarai, in ji arara suka ce sarai. Alaran ta bace mai wannan sai Alqur'ani. Alqur'ani ɗaya kai ga haka nan. Dan kana ganin wai kai ka haddace Qur'ani. Ayar da kila kullum sai ka karanta ta kai tsaye ta bace ma. Kai kai kuma wallahi ta ki zuwa. Wannan mu'jizar Qur'ani ce. Da haka ina ganin kuskuren mutumin da ke cewa wai shi ba a gyara mai Qur'ani, wallahi kai kaɗan. Kai kaɗan kace ba a cin gyara ka ga Alqur'ani. Wa akai ni aka kura bale romansa. Ha? Kace ba a cin gyaran ka da Alqur'ani. In kai ma mutum gyara da Alqur'ani cikin garin nan, ya kan mazagin da kenan. Zagi, zagi yake yi. Wai dan me zaka yi mai gyara? Sai ka ce Qur'anin gidan Qur'an da ba a saukar da shi gidanku ba, ba a saukar da shi a kanka ba. Kuma Allah ya gaya mana cewa shi Qur'ani na innahu lakitabun aziz, littafi ne mabuwayi wanda ya buwayi kowa. Ɗazu ina sauraron karatun Professor Isa Ali Pantami, alaramman da ke ja mai baki Abdullahi Abba, gangarau gwani kahi, gangarau kahi gwani, gangaren kahi gwani. In dai ka tambi Qur'ani da ka taɓo ta ka taɓi kanshi, Qur'ani zai fara zubowa. Amma ya shawo aya ta ƙi tahiya, yayyai ta ƙi wucewa.
Sai da malai ya ce mai Qur'ani a haka na ya haƙuri, sai da malai ya tada shi sannan ya wuce. Gangaren kahi gwani wanda duka riwayat guda bakwai na Alqur'ani duka ya iya karanta Qur'ani su, ya karanta Qur'ani da Hafs, ya karanta da Warshu, ya karanta da Qumbul, ya karanta da Qalun, ya karanta da Hafsu Duri, ya karanta da mecece sunanta, da Susi da Kisa'i, duka sai karanta Alqur'ani da wannan ruwayoyi gaba ɗaya zai karanta su, amma kuma tabbace mai. Sai ga wai mutum kana nan cikin Tawa, Tawan ma can kake bayan gari, wai mutum ba ya mai gyara da Qur'ani, kana can miskinin masakin, yau ba ya mai gyara da Alqur'ani. Mu mun yadda in dai Qur'ani ne, wallahi za a ci gyaran mu kware, za a ci gyaran mu kware, za mu karanta kuma za a ci mu gyara, tunda dai Allah ya kaddari sai an ci gyaran ka, to sai an ci gyaran ka, to kai haƙuri. To ga gashi suratu Muhammad dai izu nawa ne? 9 ne zuwa da 10 ko? Baina zalika qawama, daga ita sai izu na 10. To amma gashi ta ni da na manta ta gaskiya.
Innal ladzina yubayyi'unaka.
Ba ina lazina yubayyi'unaka ta shajara, cikin Muhammad take, inda yake cewa min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Min farko ita ce wannan aya. Kaga Qur'ani ta fara zuwa. Akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Menene farko aya? Wa ka ayyin min qaryatin. Kaje alarmomi sun fara tasowa. Da ba haka da ka dan kamo zaka abubuwan Qur'ani a haka, da an dan kamo sai ga an dan zabura. Yalla kuma daga can sai a dan ƙara kagewa. To yanzu dai mu ci gaba da karatu saboda kan mu jima a wuri guda. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da al'umma shi ko da shi da sahabbansa an fitar da su daga cikin garin Makka. Amma kuma Ubangiji ta'ala ya ce waɗannan da suka fitar da kai daga cikin garinka a halaknahum, mun halakar da su, fala nasira lahum, da haka ba su samu mataimaki ba, ba su samu mataimaki ba. To fitar da su daga cikin wannan garin na Makka kamar yadda kai suka fitar da kai. Da haka aka samu lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zama khalifa, lokacin da amshi khalifanci, shine khalifa na farko wanda ya fara korar Yahudawa daga Jaziratul Arab, yankin da Larabawa suke. Lokacin da Umar ya hau khalifanci ya ce duk sun hita, kowa ya koma garin su, su bar musu ƙasa. Shi da farko wanda ya kori Yahudu daga Jaziratul Arab. To shine Ubangiji ta'ala ya ce ku fitar da su, wa qad fu'ila bihim zalika, an aikata wannan kuma gare su amul fatahi, a shekarar da aka ci garin Makka da yaki. Wal fitnatu, Ubangiji ta'ala ya ce amma ku sani ita fitina, wato ashirku, ita ce shirka, minhu, daga wanda suke yi su waɗannan mutane, ashaddu, yani a'zamu min al-qatl, ita tafi girman laifi a wajen Allah fiye da yaki. Ayi shirka ga Allah, haɗa Allah da wani, laifinta ya fi girman yaƙi, ya fi laifin girman yaƙi, ya fi yaƙi girma laifi. A zo ana yin shirka, ana gama Allah da wani, to laifin da mutum ke samu in yayi shirka ya fi girma fiye da wanda ya tahiyyar yaƙi. Ƙara a je a yaƙi, domin in aka yaƙi son ne ake a tsarkake al'umma, a fitar da ɓata gari, tauhidi ne ake so a dasa. Shi ko shirka dama faɗa ne da tauhidi. To a kai a yaƙi domin a tsaye da tauhidin Allah. To shine Allah ta'ala yake cewa ashaddu min al-qatl, wato yafi laifin yaƙi lahum wanda za a yi su fil haram, wanda za a yi musu a cikin haram. Domin Allah ya haramta yin fada a cikin haramin Makka. Haramin Makka shine abin nan, masallaci na Ka'aba da duk abin da yake kewaye da shi shine haram. To yin fada a wannan gurin haramun ne, ba a yaƙi a wannan gurin, Allah ne ya haramta kai tsaye. To amma a yi fada a wannan gurin duk da haramun ne, a yi fada a wannan gurin ya fi sauƙi fiye da a ce an haɗa Allah da wani. Gara fada a wannan haramin da a ce an bar mutane suna yin shirka. An gane magana ko? Yanzu abin ya fito, yin fada a cikin haramin Makka ya fi sauƙi da a bar mutane su koma suna shirka, suna haɗa Allah da wani. An gane ko? Au al-ihramu alladhi ista'zamuhu, ko kuma harami, haramar da kuke girmamawa. Wala taqtuluhum, Allah ya ce kar ku kashe mushrikai inda al-masjid al-haram, a wajen masallaci mai alfarma, ai fil haram, ma'ana kar ku yaƙe su a cikin harami, hatta yuqatilukum fihi, har sai idan su ne suka fara yaƙar ku. Idan su suka fara yaƙar ku a wannan wurin, to ku yaƙe su. Fa in qataluukum fihi, Allah ce in sun yaƙe ku a cikin harami, faqtuluhum fihi, kuma ku yaƙe su a ciki. An gane wannan ko?
Kadhalika, ai kamar wannan yanda Allah ya bayani akan wannan yaƙin da kuma yanda Allah ya bayani akan fitar da mushrikai daga cikin haramin Makka, jaza'ul kafirin, wannan shine sakamakon kafirai. Fa in intahu anil kufri, idan suka bar kafirci, wa aslamu, suka musulunta, to fa inna Allaha afuwun, Allah gafurun, mai gafara ne, lahum, ga abin da suka aikata, sa'annan rahimun bihim, mai jin kansu ne bisa ga abin da suka aikata da zunubi. Sai Allah ya ce wa qatiluhum.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su, su mushrikai, hatta la takuna, har sai ya zamanto la tujadu kenan, ba a samun wata fitina kenan, har ya zamanto a cikin haramin Makka an tsarkake shi, babu shirka. Ku yaƙe su har sai ya zamanto cikin haramin Makka babu shirka. Domin kafin a yi fatuhu Makka, a cikin Ka'aba, cikin haram na Ka'aba, akwai gumki 366, gumakan da ke ciki. Wato waɗannan gumakan, adadin gumaka adadin kwanakin shekara. Kun gane Hausa? Adadin gumakan da ke ciki adadin kwanakin shekara. Kenan kullum akwai gunkin da ake bautawa, kullum kowane iri akwai gunkin da ake bautawa. Lokacin da aka zo fatuhu Makka, ga lokacin manzo Allah ya sa duk aka ɗebo gumakan nan aka kakkarya su, aka sassare su. Manzo Allah yana addu'a, yana ikirari, yana ya sa maza na me ake cewa madahu. Menene madahu da Hausa? Yabo. Suna yabo, suna zugawa, ana ɗauko gumakan ana karyawa, suna gani da aka rusa su. To wannan lokacin shine Ubangiji ta'ala ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitna, har sai ya zamanto babu wata shirka a cikin haramin Makka, wa yakuna ad-din, addini gabaki ɗaya, ma'ana ibada ta zamanto gaba ɗaya lillahi, Allah kadai ake bauta ma, wahdahu, shi kadai, la yu'badu siwahu, ba a bauta ma waninsa. Fa in intahu an shirki, idan mushrikai suka hanu suka daina shirka, to fala ta'tadu alaihim, kar ku ketara iyaka gare su. Kaga ya maimaita wannan domin can ba baya ya kawo ya ce fa in intahu, idan sun hanu sun bar shirka kenan. To nan ma sai ya ƙara maimaitawa. Ubangiji ta'ala ce fa in intahu an shirki, idan suka daina shirka, fala ta'tadu alaihim, kar ku yi musu ta'addanci. Dalla ala hadha, dalili ne yake nuni akan wannan, ya ce fala udwana, ai ba a ƙetare iyaka, bi qatlin, a wajen kashewa, aw habrihi, illa ala zalimin, sai dai akan azzalimi. Shi azzalimi ɗayan biyu ne dama, ko a yaƙe shi ko a hana mai zalunci. Ana hana ma azzalimi zalunci lokacin da aka yana yin zalunci, a raba shi da zalunci. Idan aka hana mai zalunci, ya ƙi hannuwa da zalunci, to yanzu ya kashi za a yi. Kamar yadda ya gaya mana cikin Suratul Hadid, bisa ga mutane guda biyu waɗanda suke husuma, suke hayaniya, sai Ubangiji ya ce in kuka zo ku yi sulhu a tsakaninsu. Idan kuka zo wajen sulhu aka samu guda ya ƙiya, kira zan azzalimi. Fa in bagat ihdahuma alal ukhra, idan guda ya ƙiya, ya ƙi yadda a yi sulhu, to sai Allah ya ce mai faqatilul lati tabghi, wannan da yake azzalimi, wanda yayi zaluncin nan, ku yaƙe shi hatta tafi'a ila amrillah, har sai ya dawo zuwa ga umarnin Allah. To da haka azzalimi tashin farko hana mai zalunci ake yi, abi hanyoyin da za a hana mai zalunci. Idan ya hannu, falillahi alhamdu. Idan ya ƙi hannuwa, to ya kashi ake da ƙarfi, dole ma ya bar zalunci, yana so ko bai so, dole sai ya bar wannan zalunci. To shine Allah ta'ala ya ce fala udwana, babu ƙetar iyaka da adawa, illa ala zalimina, sai akan azzalumai. Wa man intaha falaysa bi zalimin, amma wanda ya hanu ya daina shirka, to bai za a zalumi ba. Fala udwana alaihi, babu kiyayya gare shi. Kenan ana ma'ana a nan abin da yake nufi shine wanda ya bar shirka to shi ba azzalimi ba ne, amma wanda yake shirka to shine azzalimi. Kamar yadda Luqman al-Hakim ya gaya ma ɗansa, ya ce ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana kar ka yi shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim, lalle ita shirka zalunci ne mai girma. Can a cikin Suratul An'am yake cewa alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda suka yi imani amma ba su haɗa imaninsu da zalunci ba. Zalunci shine shirka.
An gane? Domin Ubangiji Ta'ala a cikin wata aya cewa wa man azlamu mimman iftara. Babban zalunci shine shirka. Babu wanda yake azzalimi ne fiye da wanda ya ɗauki haƙƙin Allah ya baiwa wani wanda ba Allah ba. Haƙƙi wanda yake kasan na Allah ne, to bar mai abin shi. Da haka zalunci ne mutum ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba da shi zuwa ga wani Allah. Allah ya sauƙaƙe. Sai Allah ya ce ash-shahrul haram.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص.
Gaskiya ne.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Ubangiji Ta'ala ya ce ash-shahrul haram, shi wata mai alfarma, muqabilun bishahril haram, abin haɗawa ne, abin gwamawa ne da wata mai alfarma. Bi ma'ana, Ubangiji Ta'ala, kamar yadda muka yi karatu jiya, ya haramta yin yaƙi a cikin watanni masu alfarma guda huɗu. Haka ne? Yanzu mushrikai da kafirai da munafukai da 'yan banza, tunda sun gano musulmi ba su yin fada a cikin wata mai alfarma, to a wannan lokacin su kuma suke samun damar yi ma musulmin nan ta'addanci. To sai Allah ya ce asharul haramu bi sharil haram, in sun yaƙe ku cikin wata mai alfarma, kuma ku yaƙe su cikin wata mai alfarma. Ba wai dan yana wata mai alfarma sai ku bari ana kashe ku. A'a, in suka yaƙe ku a ciki, ku yaƙe su. Wal hurumat, amma ƙetare alfarma ta waɗannan watannin, kisasun, sai a yi kisasi, sai a diba menene suka yi, a yi musu irin abin da suka yi. Mun karanta ayat kisasi jiya ai ko? Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab ko? Mun karanta ayat kisasi jiya, muka yi bayani akan ta kenan shekaran jiya. Kenan abin da suka yi muku, sai ku kiyasta irin yanda suka yi muku, kuma sai ku musu yanda suka yi. To shine nan Ubangiji Ta'ala yake cewa ash-shahrul haram, shi wata mai alfarma, muqabilun bish-shahril haram, abin hadawa ne ko gwamawa ne da wata mai alfarma. Fa kama qataluukum fihi, kamar yanda mushrikai suka yaƙe ku a cikin wata mai alfarma, faqtuluhum fihi bimithlihi, kuma ku yaƙe su a cikin wannan watan da misali abin da suka yi muku. Rad, saboda maidawa, listi'zamil muslimin zalika, abin da su kafirai suna yin haka ne don su yi raddi ga abin da su ga musulmai suna girmamawa. Musulmai na girmama watanni masu alfarma, tunda Ubangiji Ta'ala ne yake cewa inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum, yanda ya zo a cikin Suratul Tauba. Kenan akwai watanni guda huɗu masu alfarma. To tunda sun gano watannin masu alfarma ku musulmi ba ku yaƙi a ciki, don haka sai su yaƙe ku a ciki. To sai Allah ya ce a'a, in suka yaƙe ku a ciki, kuma ku yaƙe su a ciki. Wal hurumatu qisas, ai abin da aka ƙetare ma iyaka, yaktasu, sai ayi qisasi bi mithliha, da irin abin da suka aikata, idan ta hakat, idan suka ƙetare muku iyaka. Faman i'tada alaikum bil qitali, duk wanda ya ƙetare muku iyaka da fada, bil qitali fil haram, a cikin harami, aw fil ihram, ko kuma aw al ihram, ko a lokacin harama, fa'tadu alaihi, to ku ba ku ƙetare mai iyaka, bi mithli ma atada alaikum, da irin yanda ya muku. Kenan yanda sun kai muku, kuma ku yi musu haka. Sun yaƙe ku a cikin wata mai alfarma, ku yaƙe su a cikin wata mai alfarma. Sun yaƙe ku a cikin harami, to kuma ku yaƙe su a cikin haramin. Ku Allah ba zai kama ku da laifi ba, domin da ba su yaƙe ku ba, da ba ku yaƙe su ba. To amma tun da suka yaƙe ku, to kar ku bar su. Shine fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Summiya muqabalatihi i'tida, an sanya ma fuskantar makiya a wajen yaƙi, aka kira shi da sunan i'tida, li shirhiha bil maqabil, domin a kamanta shi da irin abin da an kai muqabala. Tunda can baya cewa akai faman i'tada alaikum, wanda ya ƙetare muku iyaka, to kuma fa'atadu, sai aka kawo irin kalmar da aka kawo a baya nan ciki na gaba, ita ma irin ta aka kawo, domin abin sukarin ya ƙara abin nan, kunun ya ƙara zaki da kyau. Wannan balaga ce ta Alƙur'ani, domin karatun ya ƙara daɗi da kyau. Ina fata mun gane wannan. Na'am, shi ne ya ce fi sura, a cikin wannan bayanin, wattaqullaha, Allah ce ku ji tsoron Allah, fil intisar, a wajen neman taimako, wa tarkil i'tida, da kuma barin ta'addanci. Wa alamu, ku sani, anna Allah ma'al muttaqina, Allah yana tare da masu jin tsoron sa, bil auni, zai taimake su, wan nasr, zai agije su, wan nasr, kuma zai taimake su. Sai Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillah.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة.
Na'am.
وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa anfiqu, ku ciyar da dukiyoyinku, fi sabilillahi, a wajen yi ma Allah madauki sarki biyayya, yani ta'atihi, wajen yi masa biyayya, ayil jihad, ma'ana wajen jihadi, wa gairi, da waninsa, ai ma'ana amar bil jihadi bil mal. Ubangiji ta'ala yayi umarni da yin jihadi da dukiya ba'da al-amri bihi bin nafs, bayan yayi umarni da shi da rai, da kanka. Ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Ubangiji ta'ala ya ce, ya kuna suka imani, shin kuna so in gwada muku wani kasuwanci wanda yake da riba, wanda ba a asara a cikinsa, wanda ranar alkiyama zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi? Na farko, tu'minuna billahi, ku yi imani da Allah, wa tujahiduna fi sabilihi, kuma ku yi yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah akan tafarkinsa, bi amwalikum wa anfusikum, ku yi yaƙin nan da dukiyoyinku da kuma kawunanku. Kaga daga nan ne talakawa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke kawo manzo Allah ƙorafi. Suka zo suka ce, ya Rasulullah, dhahaba ahlud duthuri bil ujur. Ya manzo Allah, masu dukiya sun tafi da lada, duk sun kwashe, masu dukiya sun kwashe da lada. To manzo Allah ya ce da an kai ni? Suka ce, ya Rasulullah, yusalluna kama nusalli, suna yin sallah kamar da muke sallah, wa yasumuna kama nasumu, kuma suna yin azumi kamar da muke yin azumi. To inda suka yi mana zara shine wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna yin sadaka da dukiyarsu wadda suke so. Jiya, bi fuduli amwalihim, da dukiyarsu wadda suke so. Kana da jika 10, kana da jika dala, wacce ka hiso? Da jika 10 da jika, wacce mutum ya hiso ciki? Jika 10 ko? To sai ya ɗauki jika 10 nan sai ya ba da, sai ya riƙe jika. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Amma akwai wani ɗan uwana ba are da nace mai bayar sadakan mota, ya ce anya. Ana hira, ana hira ne, ya ce mai kai mala aya ko kamata a ce ka ba da sadakan mota. Ya ce ko she mala, she motar nan tana iya ba su. To amma cikin hira ne, an gane ko? Cikin hira dan na san zai iya ba da mota ne, da haka ne mai wannan hira, a gane ko? To su suna ba da dukiyarsu ne, sannan kuma su sa jikinsu. Da ka karkace za ka ba da dukiya zalla, alhali kuma in ka sa dukiyar kuma jikinka na iya yi. Dibi Sayyidina Usman, wanda manzo Allah yake kumya. Kadiba duka cikin sahabban manzo Allah. Manzo Allah ya armi diyan Abubakar, ya armi diyan ɗayawa ɗaya Umar, amma bai armi diyan Usman ba. Sai asaliyan ma Usman shi ya auri, yayi aure gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam har diya biyu. Ya armi ta farko ta mutu, manzo Allah ya bashi ta biyu, ita ma ta mutu. Manzo Allah ce wallahi inda yana da wata da ya bashi. Ana kira shi da Zunnurai, ake ce ma ma'abucin haske guda biyu. To shi ne fa manzo Allah yake kumya, manzo Allah kumya shi yake yi. Wata rana Aisha ta ce muna zaune da ni da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ga Abubakar babana ya shigo. Da babana ya sallama, manzo Allah ya ce a bashi dama ya wuce, ya shigo. Sai ga Umar ya zo, uban Hafsa. Da ya zo ya sallama, manzo Allah ya ce a bashi dama ya shigo, ya shigo. Sai ga Usman ya taho. Da Usman ya sallama, ware da Usman ya sai manzo Allah ya ce to ku tsaya, ku tsaya. Sai da ya kikkimtsa, ya gyaggyara, ya gyaggyara, sannan ya ce to a bari ya shigo. Sai ya shigo. Ashe ita Aisha ina abin bai mata daɗi ba, ya uban da zai zo ba a gyara ba, ita ma Hafsa ya uban da ya shigo ba a gyara ba. Sai Usman ta kawo korafi, sai manzo Allah ya ce mata, haba Aisha, ya ba zan ji kunya wanda mala'iku suke kunya shi ba? Mala'iku suna kunya Usman, to ni kuma a ce ba zan yi kunya shi ba? Da daga nan sai magana ta mutu. Ai dole magana ta mutu ko? Mala'iku na kunyan mutum. Wani irin mutum ne wannan? Mala'iku ke kunyan shi. Manzo Allah ya mai bushara, ya ce mai zaka mutu amma shahidi, kashe ka za a yi, za a kashe ka ne.
Kuma haka aka kashe shi aka. To ire-iren waɗannan kisosin kaɗan daga ciki su ke sa ɗan biɗa sai ya ce manzo Allah ya san gaibu. Shi ko ba gaibu bane, ai gaya mai ne akai. Tunda an gaya mai, ai dole zai gai ko? Tunda Allah ya ce mai balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka bayyana abin da aka saukar maka daga wajen ubangijinka. Shi ko manzo Allah duk abin da ka ji ya faɗi, Allah ne ya gaya mai yace ya faɗi. Allah ya sa mu dace. To Allah ya ce ku ciyar da dukiyoyinku domin yi wa Allah biyayya da yin jihadi. Wala tulqu bi aydikum, Allah ya ce kar ku jefa kawunanku, ay bi anfusikum, wal ba za'ida, ay wala tulqu aydikum. Asalin karatu yanda yake wala tulqu aydikum, babu bi, amma nan aka kawo bi, mala yace za'ida ce, ƙari ne. Wala tulqu bi aydikum, kar ku jefa kawunanku ila tahaluka, zuwa ga halaka, bil imsaki anin nafaqa. Halakar shine kuna da dukiya za ku iya ciyarwa, amma sai ku riƙe ku ciyarwa. Fil jihad, a wajen jihadi, aw tarki, ko ku bar jihadin ma gabaki ɗaya, li'annahu yuqawwi al-aduwwa alaikum, domin barin jihadi yana sa makiya su ƙara ƙarfi akan ku. Wa ahsinu, Allah ce ku kyautata, ay iqsidullaha bin nafaqa, lokacin da za ku ciyar ku nufi Allah da wannan ciyarwar taku. Inna Allah yuhibbul muhsinina, lalle Allah yana son masu kyautatawa. Anan za mu kwana. Abinda mu karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda yake na kuskure ne, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.